Assalamu alaikum. Wato a yau ne wata babban kotu a ƙasar Faransa mai alaƙa da kotun duk duniya, wato International Court of Justice. A ita wannan babban kotun a ƙasar Faransa take, a inda ta yi zama akan tsohon shugaban ƙasar Syria, a inda wato ta fito da bayani a kan yadda za a hukunta shi tsohon shugaban ƙasar Syria, wanda ana sa ran yau kotun za ta ba da dama, wanda take aiki da kotun Syria, tana kuma aiki da kotun babban kotun duniya da sauran manyan kotu na duniya, a inda a yau ake tunanin za ta ba da dama a tafi kai tsaye a kamo shi tsohon shugaban ƙasar Syria, ko kuma a hukunta shi a ƙasar da yake, ko kuma a kawo shi ƙasar Syria a hukunta shi, ko kuma a kai shi Netherlands, wato Hague, inda ita wato International Criminal Court of Justice take. A inda a bayanan da suka fito da shi a yau ɗin nan a inda su mutanen ƙasar Syria suna jira su ji wato hukuncin da wannan kotu za ta yi, a inda ta ce tana nan ta ƙara ba da lokaci, ta yi elongating wannan wato hukunci da za ta yi don a ƙaro mata bayanai a kan shi abubuwa da shi wannan tsohon shugaban ƙasar Syria, wato Bashar al-Assad, wanda yake an daɗe ana tattara bayanai abin da ya kama daga ƙasar Syria. Akwai manyan ƙungiyoyi a irin ƙungiyoyi irin su wanda suke aiki da ƙasar Syria. Akwai shugaban wannan ƙungiya, Mazen Darwish. Mazen Darwish babba ne a ƙasar Syria, kuma shine shugaban wannan ƙungiya, shine kuma shugaban mai tattara wannan bayanai. Mazen Darwish ya tattara bayanai akan case guda ɗaya har guda 29 akan wato Bashar al-Assad, a irin abubuwa da ya yi a ƙasar Syria. Ya an tafi bisa haɗin gwiwa da ita gwamnatin Syria ƙarƙashin Al-Shara, sun tafi wurare da aka yi ta'addanci a wannan ƙarƙashin gwamnatin Bashar al-Assad. Sun tafi sun yi interview, sun yi record, sun yi bidiyo bidiyo da mutanen da aka zalunta, da mutanen da aka kashe musu yan uwa, da mutanen da yan uwansu suka ɓace da sauransu da suka gudun hijira, da mutanen da aka yi masu amfani da chemical weapon a kansu. Da an tattara wannan bayanan, an tafi mutanen da aka sa su a Saydnaya prison, wannan prison ɗin ƙare kukanka wanda ake wa lakani da wato a jahannama a duniya. A wannan prison ɗin wanda aka riƙa nuna bayan kifewan gwamnatin al-Assad, a inda akwai wani ma dan gwagwarmaya na wannan ƙungiya na su Mazen Darwish, akwai Mazen Alhamada. Kowa ya san Mazen Alhamada shine wani babban dan gwagwarmaya na ƙasar Syria wanda aka tsinci gawansa a Saydnaya prison bayan kifewan gwamnatin al-Assad, a inda aka yi wato aka yi amfani da wato abubuwa wajen gana mai azaba kafin ya mutu. To duk ana tattara wannan bayanai din, kuma an tattara an kai wannan kotu na ƙasar Faransa, an kai kotu na International Criminal Court of Justice, na inda ake sa ran wato za a hukunta shi shugaban ƙasar, wato tsohon shugaban ƙasar Syria, duk da ita ƙasar wato Rasha inda yake gudun hijira ba za tana blocking, tana hana yadda za a shigo, a inda aka bata zaɓi ko ta bari a shiga ƙasar Rasha a yi trying ɗinsa a kotun Rasha, ko kuma a kawo shi gida Syria a hukunta shi a ƙasar Syria, ko kuma a kai shi wani ƙasa a Europe, ko kuma inda aka zaɓa, a inda za a tara. To wannan kotu ta ba da dama a ci gaba da kawo bayanai har lokacin da za a zo, saboda a matsayin akwai abin da ake cewa immunity na shugaban ƙasa. Akwai lauyoyi da suka ce har yanzu shi wato Bashar al-Assad yana da wannan immunity, yana da wannan kariya na immunity, wanda yake duk da dai yanzu ba shi ba ne shugaban kasa. Wasu kuma lauyoyin sun ce wannan kariyan ya daina aiki a lokacin da ya fice da ƙasar sai gudu. To yanzu wannan abin da ake ciki kenan, an kawo bayanai, an naɗa bayanai daga da mutane daban-daban da aka zalunta a ƙasar Syria. Akwai bayanai da aka naɗa a attack da aka yi a 1913, a lokacin da aka fara yaƙin basasa a ƙasar Syria. Akwai attack da ake cewa da Ghouta attack, wato wani attack ne wanda shi shugaba al-Assad ya aika a je a amfani da chemical weapon, wato wani bomb ne mai chemical wanda an hana amfani da shi, wanda su jami'an sojojin Bashar al-Assad suka yi amfani da shi akan mutane a wannan yanki da ake cewa Ghouta. A kuma 1918, 2018, wancan na Ghouta 2013 ne. Sannan 2018 ya kuma aika an je an yi amfani da chemical weapon, wato weapon ɗin da aka hana amfani da shi saboda ta'adinsa, a wani wuri da ake cewa Doma. Doma wani yanki ne a ƙasar Syria wanda aka jefa masa wannan chemical weapon ɗin, wanda an kashe mutane dubannai dubannai. To Akwai attack, akwai kuma bayanai da aka naɗa a Saydnaya Prison, irin mutanen da aka kashe a wannan Saydnaya Prison ɗin, su ma an naɗa bayanai a wannan wurare. Akwai Yarmouk, shi kuma Yarmouk wani yanki ne shi ma a Syria, a inda 'yan gudun hijiran wato Palestine suke, a lokacin da 'yan gwagwarmayan wanda suka kifar da gwamnatin Assad suka shige wannan wuri na gudun hijira wanda ake cewa Yarmouk, a inda Bashar al-Assad ya tura da jiragen yaƙi suka zo suka yi ma wannan Yarmouk ƙawanya, a inda suka riƙa mai kan uwa da wabi, saboda mutanen Al-Shara a lokacin sun zo sun shige cikin wato Falasɗina masu gudun hijira wanda aka sama masu wuri a nan Yarmouk ɗin. Sun shige sun saje da su, a inda Bashar al-Assad ya bada dama, tunda ba za a iya tantance wannan dan Al-Shara ne, a wannan dan HTS ne lokacin su Jolani kenan, wannan ɗan gudun hijiran Palestine ba za a iya tantancewa ba, kawai sai ce a masu mai kan uwa da wabi, a inda aka kashe dubunnan mutane a Yarmouk. In kuka je ku duba da Yarmouk Massacre da Ghouta Massacre da Douma Massacre, duk an naɗi bayanai akan wannan kisan gilla da aka yi wa mutane a wannan lokaci, an tattara. Sannan kuma an kawo irin kuma mutanen da misali akwai wuri da aka yi labeling lokacin da aka shiga wannan wuri, wanda aka zo mutane suka fara cin kansu saboda an kewaye wannan Yarmouk ɗin, ba shigan abinci, ba fitan abinci, babu abin da mutane suka fara shan fitsarinsu, aka fara kashe mutane ana gasa ana ci saboda yunwa da wannan. Duk an naɗa wannan bayanan sirri wanda yake ana za a gabatar da waɗannan duk bayanai a kotu. Ana sa ran da za a yanke mu shi Bashar al-Assad hukunci bayan an gama naɗan bayanan sirri, wanda yake ana tunanin a yau ɗin nan za a gabatar da hukunci, a inda kotun ta ce bata gama naɗa bayanai ba. An ce akwai bayanai kuma da yawa wanda za a kawo, so suna jira a gama kammala kawo wannan bayani akan Bashar al-Assad kafin su ɗau mataki a yanke mai hukunci kamar yadda aka yi ma wasu. A kar manta akwai irin su Charles Taylor, shugaban ƙasar Liberia, a lokacin da shi ma aka yanke mai hukunci a 2013. A lokacin da kafin a yanke mai hukunci, kun san ya gudun hijira ya taho Nigeria. A lokacin Obasanjo aka ba shi mafakan siyasa, political asylum. A lokacin da wato aka matsa lamba lalle lalle a miƙa shi, Obasanjo ya miƙa shi. Duk da Obasanjo ya karɓe shi ne saboda a samu zaman lafiya a ƙasar Liberia. Dama alƙawarin da aka yi ma Charles Taylor kenan, ya taho. Obasanjo ce shi ya ɗauki nauyin zai karɓe shi saboda a samu zaman lafiya a Liberia da Sierra Leone, a inda abin da ya faru kenan. Amma daga baya ita kotun duniya ta buƙaci ya miƙa shi saboda ya fuskanci hukuncin abin da ya shuka, ya girba abin da ya shuka. A inda ana gobe za a miƙa shi, ya ɓace, ya escape daga prison a Nigeria, wanda aka zo aka igniting international Interpol. A Interpol suka riƙa neman shi, suka issue red notice, wato wani code ne da suke issue wato 'yan sandan duniya, a inda aka danƙe shi a kan bodan Kamaru, yana so ya shiga Kamaru, inda aka kama shi aka miƙa wa International Criminal Court of Justice at Hague, a inda aka yi judgment, aka yi passing, aka ba shi shekara 50 zai yana prison, a inda ya fara a wani ɓangare na Dutch, aka mai da shi ƙasar UK. A nan yake yanzu a ƙasar United Kingdom, a nan yake serving wannan 50 years jail term. Akwai irin su Slobodan Milosevic, shi ma haka aka kama shi, amma shi yana ana tsaka da wato a bincike, a inda an kashe shi ma Hague, yana cikin wani cell a nan Netherlands a Hague, ana cikin bincike a kansa, ba a gama passing judgment a kan Slobodan Milosevic ba, wato shugaban ƙasar Yugoslavia na da, wanda shi ma ya yi kisan gilla a ƙasarsa, ya yi mulkin mallaka a ƙasarsa da sauransu, wanda yake ba a ma gama judgment ɗinsa ba ya mutu a cikin cell ɗinsa da heart attack da sauransu. Akwai irin wannan shugabanni da yawa wanda yake wasu su an kama, kafin a gama judgment ɗin su mutu daga heart attack da sauransu, wanda yake ana son wato yanzu a zafafa duk wani shugaban kasa wanda ya zalunci ko kai abin nan, yana sauka dama a danƙe shi da sauransu. To abin da ke faruwa kenan a yau ɗin nan, wanda wannan babban kotu mai alaka da kotun duk duniya ta fito da wannan bayanai, wanda a Syria an kasa ana jira a ga an ba da dama a hukunta shi wato Bashar al-Assad, a inda suka daga sai an ƙara kawo bayanai an tattara, duk da an tattara sosai, amma ana so a tattara bayanai, amma tun yana da uwa a murhu, wato ita Rasha.
Rasha za ta yadda ta miƙa shi a hukunta shi, za ta yadda ta hukunta shi a ƙasar Rasha, ko kuwa kawo shi Syria? In aka kawo shi Syria, kisan gilla za a mai kamar da aka yi wa Saddam Hussein. Kun tuna shi ma haka Saddam Hussein ya wannan mulki a ƙasar Iraki, wanda ke daga baya suka kama shi.